Ma allamtana innaka antal alimul hakim. Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Yau ma dai cikin yadda Allah mai komi mai kowa ya sake maido mu wannan wuri mai albarka domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya samu dace. Allah ya ce alam tara, kai dibi mana ayyuhal insanu, ya kai mutumin da Allah ya hore ma imanin da zaka saurari Alkur'ani, to kai dibi kaga kaifa daraballahu masalan, ya Allah ke bubuga misalai, ya zan kalimatin ɗayyibatan, kalma mai kyau, kalma kyakkyawa, kalma mai daɗin faɗa, ita ce la ilaha illallah. Wa kullu kalimatin, ba ita kaɗai ba, kowace irin kalma hasanatun mai kyau, kamar tasbihi, kamar tahmidi, kamar istighfari, kamar tuba, kamar kira zuwa ga addinin Allah, wa'azi kenan. Kaga duk waɗannan kalmomi ne masu kyau, ba su kaɗai ba ne. Sai aka buga misali, Allah ce kashe jaratin ɗayyibatin, kamar itaciya ce mai daɗi, hiya na halatta, ita ce itaciyar dabino, asaluha tushen ta sabitin ya tabbata fil ardi cikin ƙasa, dan ta kawo rasan, ta kawo sawunta cikin ƙasa, wa far'uha rasanta kuma fis sama'i, suna cikin sama. To sai Allah ya ce
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Wannan aya Wannan ayar raba ta aka yi nan wurin, kai ko nan game take.
A nan ai kai ka tsallake ba da dama inna karatu yake inna muka kwada ji ai.
To tuti ukulaha.
Ba nan ba ne, ba mu zo ba nan.
Ba ma nan ba ne ko?
Eh.
Ba mu zo ba.
Zalika wa dalalu ba'id muka kwada jiya.
To ya ai ban ga abin. To zalika wa dalalu ba'id. Aya ta nawa ce? Wa barazu.
Yawa, to aya ta sama da barazu da wa barazu sama da ita.
To.
Aya ta bisa ita.
Wa ma zalika ala labi azizin.
Yau.
Nan za mu tashi.
A alam tara anna Allah khalaqa
To, mun yi ƙetare. Allah ce alam tara, idibi ya kai abokin magana, wannan istifhami ta qariri ne. Kaga annallaha ubangiji tabaraka wa ta'ala khalaqa samawati, shi halitta samai bakwai da ardi kasai bakwai bil haqqi, da abun da yake nashi ne, domin ba mai sisin kobo ba wanda ya mika ma Allah ko da kusa wajen halitta sama da ƙasa. Tunda ko duk halitta ta ce ba mai wani abu ciki, in ya sha in Allah ya so ya ga dama yuzbihukum, sai ya tahiyya da ku ya kashe ku, wa ya ati ya zo bi khalqin jadidin, da wata halitta sabuwa, badalakum musanya ku ba mai ce mai dami. Wa ma zalika, yin haka bai zamo ba bi azizan, abu mai tsanani, abu mai wahala yi alallahi ga Allah. To sai Allah ya ce
وبرزوا لله جميعا فقال ضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدينا الله لهديناكم سواء علينا أجازعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Allah ya ce wa barazu, dukkan halittu na Allah tabaraka wa ta'ala za su bayyana, za su bayyana lillahi ga Allah jami'an baki ɗaya, da mutane da mala'iku da aljannu da dabbobin gida da na daji, duka halitta Allah. To idan aka yi wannan ranar tashin kiyama za a yi wannan ko fa qala dha'afa, sai waɗanda ke da rauni, waɗanda ke bin wasu shugabanni, azzaluman shugabanni, sai su ce wa lillazina sakabaru, ga waɗanda suke bi mabiya, wato masu rauni za su ce ma manyan mutanensu a duniya, ka gani, sai su ce inna kunna taba'an lakum, inna kunna lakum taba'an, lallai duniya ko muka bi, ko ka hauda mu hanya da ba ita bace muka yi muku biyayya, dan kuke da wadata, kuke da sarauta, kuke da komi can duniya, dole ne muna son mu zanna da arziki, girma da arziki, mu bi ku, to mun bi ku, mu biyayya ne gare ku, yanzu ga ku cikin wuta, ga mu cikin wuta. Fa hal antum mugununa, ko kuna iya ije mana wani abu anna gari mai azabi lahi na azaba Allah, tunda ku ko koya mana caca, ko ka koya mana shan giya, ko ka koya mana rowa, ko ka koya mana girman kai da matare kama da wannan.
Yanzu ga ku ga mu cikin azabar Allah. Yanzu yadda muka yi muku biyayya duniya, yanzu ku ije mana wani abu, ku kare mu da wani abu na daga azabar Allah. Qalu, sai waɗanda aka bi manyan-manyan mutane na nan duniya su ce a'a, law hadana Allah, mu ma da Allah ya shirye da mu, la hadainakum, da mun shirye da ku, la da'awnakum, da mun kiraye ku, ila huda, zuwa ga shirya. To can Allah bai shirye da mu ba, mu kuma da Allah bai shirye da mu ba, mu kuma muka washe ku hanya wadda ba shiryayya ba. Yanzu yau sawa'un duk dai ne, daidai ne alaina gare mu, ajazi ina mun yi raki, mun yi ihu, mun yi harkowa cikin wutar jahannama, amsa barna ko ku mun yi haƙuri azaba na tace mu, duk ɗaya ne. Malana min mahisa, ba mu da wata malaba, ba mu da wata makarkata daga azaba Allah tabaraka wataala. Sai ku zo ku ce mu rage muku wani abu, mu ma ta kanmu muke. To sai Allah ya ce:
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Ana wannan gardandami da waɗanda aka bi da waɗanda suka yi biyayya, sai shaidan ya bullo. Wa qala shaytanu, sai shaidan Iblis ya ce, lamma qali da amru, yayin da Allah ya yanke hukunci, ya shigar da yan aljanna aljanna, Allah ka sa muna ciki, ya shigar da yan wuta wuta, kaga an yanke hukunci ko waje tama'u alai, suka tattara kan wannan. Sai shaidan ya bullo ya ce to ga ku kun bi Allah ba ku bi ni ba, kun shiga aljanna. Ku ko ɗannan kun bi ni, yau gani da ni da ku da wuta za mu. Domin can duniya inna Allah wa'adakum wa'adal haqi, Allah ya muku alƙawali, Allah ya muku wa'adi, wa'adi na gaskiya, ya ce za a tashi alkiyama, za a saka ma mai aikin alheri da alheri, a saka ma mai aikin shari da shari. Wasa daga kun kuma kuka gaskata, ka gani? Wa wa'atakum, ni kuma ne muku alƙawali wanda ba na Allah ba, alƙawali gairu ka'inin, alƙawalin ƙarya, alƙawalin banza wanda ba ta mai tabbaci ba. Fa kalaftukum, kuma na saba muku yau. Wa ma kana li alaikum min sultanin, yau ba ni da wani iko, ba ni da wani ƙarhi, ba ni da wata fawa gare ku. Ha gani? A bari in rinjaye ku akai. Illa an da autukum, face kawai na kiraye ku zuwa ga caca, na kira ku zuwa ga shan giya, na kira ku ga duk wani aikin sabo, fastar jabtun kuka karɓa li gare ni. To yau tun daga mota ni da ku, fala lumuni, kada ku ce ai wannan wuta da muke ciki muna shan azaba, mu shedan ya samu ciki. A ba ruwa na kafa zargan. Abinda za a yi walumu an fasa ku zargi kawunan ku da kawunan ku, dan me ko ka karɓa mani? Dole ne na zo da bindiga da wani abu nace sai kun karɓa man. Yau muna cikin wuta ne da ku, in ji shedan fa. Ma annabi musu ko ni ban zama mai agaza muku ba, ban zama mai taimaka muku ba in ije muku wata azaba. Wa ma antum kuma bi musri, ba ku zama masu agaza mani ba, ku taimaka mani Allah shi riƙe mana azaba, ba wani daga cikin mu. Inni kafartu, ni na kafirce, na butulce mai ma asharakatu muni game da abin da kuka shirki da ni. Ma Allah kuka hada ni da wani wajen Allah, kuka hada ni da Allah, kuka bauta mu, kuka bauta mu Allah. Shi dan kyau da wannan magana. Min kauli tun can duniya, ai na kira ku kun karɓa, Allah ya kira ku kun kiya, kun ga kun yi shirka da ni da shi da Allah kenan. Inna zalimina, sai shi ya ce kai lallai azzalumai kafirai waɗanda suka karɓa mani kira na, lahum azabun alimun, gare su akwai wata irin azaba mai raɗaɗi, in ji shaidan. Allah shi tsare mu. To Allah ya ce:
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa udkhilal ladzina amanu wa amilus salihati, sai a shiga da waɗanda suka yi imani nan duniya suka yi ayyuka nagari. Abu da ke ake nagari, duk aikin da Allah ya aiko manzon Allah da shi ya koya mu, mu ce ga da za ku yi, muka yi, ba mu wuce gona da iri ba, ba mu ci manzon Allah gyara ba, To shi ake ce ma amilu salihati. To gare su akwai jannatu aljanna tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu guda huɗu na zazzagawa ciki, ba ɗauke wuta aljanna, ba ɗauke ruwa. Khalidina fiha, an kaddara musu dawama cikin aljanna, zama na dindindin, bi izinin rabbihim, da izinin ubangijinsu. Ka gani, tahtihum fi tahiyyatuhum fiha, gaisuwar ɗan aljanna tsakanin ɗan aljanna da abokin shi ɗan aljanna, gaisuwar su ko kuma gaisuwar da mala'iku za su mai ɗan aljanna ita ce salamun, amincin Allah shi tabbata alaikum gare ku. Kama huwa fi ba'd al-ayati, kamar da cikin wasu ɓangaren ayoyi. To gaisuwa kenan, mala'iku su leka gidajenku su ce muku salamun alaikum. A gani, a abokin ka da aljanna ya ce wani assalamu alaikum, wa alaikum assalamu wani, ana farin ciki, wannan na farin ciki, wannan na farin ciki, ba mai duguni da kowa, ba mai jin takaicin kowa, ba mai hasada kowa cikin aljanna. To sai Allah ya ce:
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة نزلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alam tara, ba ka yi dibi ba ya kai mutum, kaga kai ba daraba Allah masalan, yadda Allah ya buga misalai. Misallan su ne haka: kalmatan ɗayyibatan, kalma mai daɗi, kalma mai daɗin faɗa, kalma mai girma hissan wa ma'anan, ita ce la ilaha illallah. Ita ce an za a shiga musulunci ita ake faɗi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wanda ke ba musulmi bai zo shiga musulunci ita ake laƙana mai, kuma wanda ba musulmi bai zo da shiga musulunci ba a wata wata sai a zo a laƙana mai kalmar musulunci don kai ya mutu yana kafiri. Ko da limamin juma'a yake bisa mumbari yana huɗu ba, wani ya zo ya ce musulunci zan shiga, sai liman ya bar wannan huɗu bai ya zo ya shigar da wannan bawa musulunci ko wannan bawa musulunci. Wannan kalmar tarin jaye sama da ƙasa saboda nauyinta, ka gani? Ko kuma kowace kalma mai kyau kamar tasbihi da tahmidi da istighfari da tuba da kiran mutane zuwa ga Allah. To wannan kashe darajar ɗayyibatan, kamar kalma, kamar itaciya ce mai kyau, ita ce itaciyar dabino. Icen dabino asaluha sabitun, gindinta kawashe yake, ta saki sayo filarin cikin ƙasa, duk da ake iska ba ta tukewa. Wa farwa rassanta kuma sun ɗaga fi sama'i, sun yi sama, haka icen dabino yake. Tuti ukulaha, tana ba da abincin ta kulli hina, a kowane lokaci, bi izinin rabbiha, da izinin ubangijin da halicce ta. Kazalika kalmatul imani, haka nan kalmar imani take. Kalmar imani sabitatun, tabbatatta ce, kafafa ce, fi qalbil mu'mini, cikin zuciyar mu'mini namiji ko mace. Wa amaluhu, aiki shi na alheri, sallatai, azumi nai, zakatai, haji nai, umratai, zumunci nai, kyautata ma iyaye nashi, ya yas'adu fi ila sama'i, yana hawa da wannan kalma zuwa sama. Wa yanaluhu barakatuhu, albarkar wannan tana samun wanda ya da ladai kullu wakatin, kowane lokaci. Wa yadribu Allahu al-amsala, Allah na bubuga muku misalai ɗaya bayan ɗaya, linnasi, ga ku mutane, la'alam, ko ce su ko cewa su mutane ya tazakkaru na su wa astu wa yu'minu, su imani. Sai Allah ya ce:
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة نجت من فوق الأرض ما لها من قرير.
Wa masal kalimatin ɗayyibatin, misalin kalma mummuna kalma, hiya kalimatul kufr, ita ce kalma kafirci, Allah shi tsare mu. Ai kullu ma dalla ala al-kufr, duk abin da ke nuni yana shirye zuwa ga kafirci, min al-kalami, na daga magana ko kuma aiki. Shi wannan kashe jaratin, kamar itaciya ce, habisatun, mummunan itaciya, hiya hanzali, ita ce guna shanu, ujuta sat, wadda ta tumbuko min fawqil ardi, bilbishin ƙasa, malaha min qararin, ba ta da matabbata. Ka gani? To irin wannan kalmai, kazalika kalmatul kufuri, haka kalmar kafirci take. Ita kalmar kafirci la sabata laha, ba ta da asali, ba ta da tushe, ba ta da matabbata, wala far'a, kuma ba ta da reshe in ta sama. Kai hasali ma Wala barakata, ba ta ma da albarka. Wa fil haqiqati, cikin haqiqa, tusammi ya shajara, a haqiqa ana ambata ta itaciya a majazi, la'anna shajarta ma lahu saqun, ita itaciya wadda ke da sawu ƙasa, wanda jama shi ko abin da ke yaɗo kamar gonan shanu, shi ko bai da sawu ƙasa. To sai Allah ya ce ni
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
To ba kunna wannan ba a koko ba injin to.
ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
To yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tabbatar waɗanda suka yi imani da kalma tabbatatta. Kalma tabbatatta hiya kalmatu tauhidi, ita ce kalmar tauhidi, kalma kaɗai ta Allah. Yana tana tabbata fil hayati duniya, rayuwar duniya. Fala yazaluna, ba za su kushe ba, ala dinihim, akan addinin su. Idan tattaru, idan aka fitine su da bugu da zagi da wariya da komi, yu'minuna fiha, suna samun kwanciya hankali da natsuwa cikin wannan kalma ta la ilaha illallah. So aminta daga kamawa, wal qatl, da kashewa, da wani wannan, daga dukkan inda musulunci ke kare mutum nan duniya kenan ko. Wa fil akhirati, in an koma lahira can cikin kabari, zango na farko, yayin da mala'iku guda biyu za su tambaye su: wane ne Ubangijinku? Menene addininku? Wane ne annabinku? Fa yujibu bi sawabi, sai su karɓa ma mala'iku da ansar da ta dace, kamar dai da zo cikin hadisin Buhari da Muslim. Wa yudillahu zalimin, Allah na batar da azzalumai, al-kuffaru, kafirai. Su kan wala yahtaduna lil jawabi, ba su shiryuwa zuwa gaba da amsa daidai. Bal kafirai da munafikai, maza ko mata, in sun mutu an sa su cikin kabari, ta nake tambaya za a yi ko lokacin da mala'iku suka zo suka ce musu: wane ne Ubangijinku? Wane ne annabinku? Menene addininku? Su wane ne ƴan uwanku? Ina ne alƙiblarku? Yaquluna, sai su dore ta: la nadari, mu ba mu san ubangijinmu ba, ba mu san annabinmu ba, ba mu san addinin mu ba. Gaba ɗaya dai su mai da ansa mara kyau. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah na aikata abin da ya so na tabbatar ma mu'minai ba mala'iku amsa, tabbatar da kafirai waɗanda in mala'iku nan sun tambaye su ba su da ta cewa. Allah ke yin haka. Ya Allah ya ce:
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأهلوا قومهم دار البوير. جهنم يصلونها وبئس القرار.
Allah madaukakin sarki ya ce: alam tara, kai mai sauraron Alkur'ani, ba kai dibi ba, kai dibi mana, ilal ladzina baddalu ni'matallahi, zuwa ga mutanen da suka musanya, suka canza ni'imar Allah, suka mai sata kufuran, kafirci. Su wane ne waɗannan waɗanda Allah ya magagaru baiwa suka jirkita ta suka mai sata kafirci? Su ne mushrikan Laraba, kafiran Makka. Wa ahallu qaumahum, suka saukar da mutanensu darul bawari, gidan halaka. Ina ne gidan halaka kuma? Ba mu taɓa wajen shi ba. Allah ya ce jahannama. Jahannama ita ce gidan halaka. Allah ka tsare mu. Ya salauna, za su shiga su ƙonu da ita. In ko jahannama ta zama mutum zai shiga ya ƙonu. Wa bi'sal qararu, Allah wadare tir da gidan jahannama ya zama matabbata. A ce za a sa mutum jahannama ya tabbata ciki, wahalar sahi daban, tamare sai daban, ba hutu ko daidai da saka ɗaya cikin jahannama. Kada Allah ya sa mu shiga. Allah ka tsare mu da shiga jahannama. To sai Allah ya ce:
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Allah ya aiko mu mushrikan Larabawa, mutanen Makka, dan uwa wanda duk cikin duniya ba mutum iri ne. Halitta Allah daga mala'iku, aljannu, bare mu mutane, ba mai daraja irin ta Annabi Muhammad. Sai ya aiko shi cikin garin Makka, kuma mutanen nan dan uwansu ne, dan uwansu ya yi wai. Shi ta nake sai su ta murna, su ta tinkawo, su bi shi. A'a, haka bata samu ba. Waje alulillahi addadan, sai suka sanya ma Allah kishiyoyi. Sun yi haka ne liyudillu an sabilihi, Don su ɓatar da mutane, su kange mutane akan tafarki na addinin musulunci. Allah ce waɗannan mutane dai ba su kyauta ba. Kullum ka ce musu ya Rasulullah, tunda kun yi haka, tamatta'u bi duniyakum qalilan, ku ji daɗin rayuwar ku duniya ɗan jin daɗi kaɗan, a kwana a tashi fa inna masirakum, makomo ta dindindin ila nar, ta tabbata zuwa ga wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce:
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah ya ce ya Rasulullahi, ka ce ma bayina waɗanda suka yi imani yuqimu salata, tunda kuna da imani to ku tsaya da sallah. Duk wanda kaga ya tsara sallah yana yi tsuratsu, jira yake lokaci ya zo yi kuma cikin jami'i, musamman mu maza, to ka tabbata ka rubuta shi cikin masu imani. Ko bai nan ka ce wani na da imani. Amma in ka ga mutum na wasa da sallah, kowane ne ne shi, komin tsuwa nai, komin wadata tai, komin shekaru nai, komin yake kirarin shi mai imani ne, ƙarya yake bai da imani. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sallah ita ce ginshikin addini. Saboda haka wanda ya tsaye sata ya tsaye da addini, wanda ya wulaƙanta ta ya wulaƙanta addini. Duk abun da kake in ka ce sai ka gama shi kai sallah, wannan abun bai da albarka, ko kasuwanci ko noma ko aikin gwamnati ko ma dai wani aiki. Ka gani wayin fi ko kace masu su ciyas mimma razaqnakum, kamar abin da muka azuta su da shi, su ciyar sirra a surce ba wanda gani, cikin dare ka ɗauka ka ba mutum, ko ka dukunkune cikin hannun riga ka ba mutum. Wa alaniya, kuma suna ciyarwa bayyane, ka ce masu ciyar ɓoye ko bayyane. Ka gani su yi ta wayin wannan abun, su tsaye da sallah, su ciyar da abun da muka ba su a sirce ko bayyane, min qabla an ya'ta yawmun, kamin zuwan wani ne na nan tahe, wanda wannan yini in ya zo la babu beli, babu fansa fi ciki nai, wala hilalun, sa'an nan ba abutaka a ce wani ai abokina ne, ran nan babu wani ne wannan yinin alkiyama. Saboda haka duk mutum mai imani bai wasa da sallah, bai wa sallah ba abin wasa bace. Saboda haka ake cewa ma ana son limamin sallah yayi kowa zama dattijo, yayi kowa dattaku, sa'annan yayi kowa kyau, yayi kowa kyan hali, yayi kowa kyan sutura, yayi kowa kyan kila in an samu haka. Ka gani bayan yayi kowa ilimi, don hakan ta samu alhamdulillah. Saboda wata rana an soki Umar da Dabi da wuka, babbar bara wuka, sallah asuba ce ake yi. Wani kafiri majusi ya zo ya sokai, ya fara karatun sallah, ya zo ya sokai sau uku, kawon zuciya shi fara suka mutumin nan, jini ya bata shi, bata duwani kenan kusa da jinin Sayyidina Umar. A gani aka taho aka biyo mutumin nan da kyal aka kama shi, aka kawo shi gaban Sayyidina Umar, ya ce to ba komai za ku ƙyale shi, ku dai tsare shi, in na mutu kun sai da za su kuma hukunci, in ban mutu ba to shikenan abin da hukunci ya kama, in na warke sai a mai hukunci. Amma dai Umar da Dabi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ya rasu, amma dai bai bar zuwa sallah ba. Yana cewa in an yi kiran sallah ce jama'a lokacin sallah ya zo, lahira fil Islami liman taraka sala. Umar da Dabi na cewa ba alheri ko ba alheri cikin musulunci ga musulmin da yake barin sallah, babu alheri wuri ne, kuma bai gana afkin samu ne duniya, da bare in an koma lahira. Sallah ginshikin addini, mu tsaya ta cikin lokaci, mu yi ta da ilimi, kuma mu yi ta cikin jami'i. Kuma ta nake manzon Allah ce mu yayi mutumin duk da ya sallah cikin jami'i yana da lada 27 a wata ruwaya. Wata ruwaya aka ce 25 ke lada tai. Ka gani? Hamma wani mai littafi ya ce in mutum ya san in ya je wurin jam'in nan zai samu nama, tuwo da nama, to da ba a riga shi sahu na farko. Mu kuma sai mu misali mu ce duk mutumin da bai zuwa jam'i in ya san an ce jam'in nan za a ba da 25,000 ko 27,000, wala ba sahun gaba ba mai riga shi. To amma dai an ba abun ga Allah, imani ke sa duk abun da kake ka bare ka zo a yi sallah tare da kai. A ce sai liman ya shiga cikin masallaci ya ta jiran ku, ya ta jiran ku, a zo da kwara kwara. Ka gani? To mu je a ji tsoron Allah, a tsaye da sallah cikin lokaci. Duk abin da za ka yi in sallah ka taɓa ci, duk aikin ka ya ɓaci. Allah ya sa mu gani. To mu je.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Allah kenan. Allahu Allah Tabaraka wa ta'ala allazi shine Allah nan wanda yake kalaka samawati, shi halicci samai, wal ardi da ƙasa. Baitakin wannan wa anzala ma an ya sauka muku da ruwa mina sama'i daga sama. Allah bai tsaya nan musakara lakumul fulka, ya hore muku jirganyar ruwa litajari fil bahr, dan ku gudana bisa wannan jirgi cikin kogi. Duk wannan bai amri da umarnin Allah. Wa sakara lakumul anhara, ya hore muku gulabe da koramu, ku kama kihi, ku yi noman rani, ku komi da komi ciki. Wa sahara lakum shamsa, ya hore muku ƙwallon rana wanda in aka shuka in ba hasken rana nan shuka ba ta yi. Wal kamar ya hore mana ƙwallon wata da'imain, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, kowane cikin falakinsa. Labitar ya na ba su yankewa, kullum aikin rana ta je ta dawo, aikin wata ya je ya dawo, duk wannan izinin Allah. Wa zakara lakumul laila, Allah ya hore muku duhun dare litaskunu fihi, dan ku samu hutu, ku samu nutsuwa ciki, ku gana da iyalanku, ku samu zuriya. Wannan har Allah ya hore mana hasken rana litabtagu min farali fihi min faralihi, dan kowa ya je nemi abinci in rana ta yi. Manomi ya ɗauki hauya, mai su ya ɗauki abin su dinai, mai direba ya hau mota ta yi, kai rana dai mai raba mu kowa aiki ko haka wasa ke mata kirari. To wannan duk tsarin Allah ne, aikin Allah ne shi yayi wannan. Sai Allah ya ce
وآتيكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah wa atakum, Allah ya ba ku min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka roki Allah, Allah ya ba ku gwargwadon buƙata ku, gwargwadon maslaha. Wani dukiya yake so, kuɗi, wani ƴaƴa yake so, ga kuɗin bai da ƴaƴan, wani ga ƴaƴan bai da kosisin kwabo, wani mata yake so, wani lahiya yake so bai da ita, wani mulki yake so. Kai duk abin da kuke buƙata ba ku da shi na Allah ne. Allah wa atakum, ya ba ku min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka roki Allah ya ba ku. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, in mutanen farko da na ƙarshe za a tattara hili guda a ce bari mu zo mu tsuguna wuri ɗaya mu kididdige ni'imar da Allah ya mu, tun daga bakin abin da ya na daga wuya abin da ya wajen kai, ba ku kirge ni'imar, ba ta kirguwa. A gani la tudiku, ba ku da ikon adda kilgata. Innal insana, kai lalle mutumin da ya kafirce ma Allah, ko mutum ne da ta kafirce ma Allah, kai duk dai jumla kafiri la zalumun kaffarun, mai yawan zalunci ne, mai yawan kafirci ne, kasirul zulumi, mai yawan zalunci ne na nafsihi ga kai nai, bi ma'asiyati da saba ma Allah, wal kufru da kafircewa ni'imar rabbihi, ga ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah ya ce
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام ربي إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصيني فإنك غفور رحيم.
Allah ya ce ya Rasulullahi wa zakurka, tunata da mutanenka mushrikan Larabawa, dan baka na akai abin ka ce masa idan qala Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim halilullahi ya ce idza alhaza albaladi, Allah ka sanya wannan gari Makka, ka sanya shi amina, amintacce, ma'abucin aminci. Da Annabi Ibrahim ya roki Allah, wa qad ajaba Allah, Allah kawai ya karɓa ma Annabi Ibrahim addu'a tai. Faj'alu, sai sanya Makka haraman, harami, la yasfaku fihi damun insani, ba a hidda jinin mutum, ka soki mutum da wuka ko da kusa ko ka halbe da bindiga, ba a yin haka nan cikin haramin Makka.
Wala zalama fi ahadin, ba a cutar wani, ba a zalunta kowa cikin garin Makka, ko tsintuwa a haramun ne cikin garin Makka. Wala yusadu saidahu, abin harauta cikin garin Makka ba a kamawa. Shi yasa sai ka katanta baro jumla tantabaru dumshan su, sai ka katanta bara ta hidubu, ka zo ka raba ba su tsoron ka, ka raba ka wuce. Wala kuta la khala'ahu, ba a yanka ciyawa haramin Makka, ba a saran iccen Makka na cikin harami. Allah ce wa jadimni, Allah ka nisanta ni wa bunayya da ƴaƴana. Wannan Annabi Ibrahim ke wannan addu'a, ka nisanta ni da ƴaƴana da jikokina da zuriyata, anna abu da la'asana ma, Allah ka nisanta mu da bauta mu gunki. Allah ya karɓa mu Annabi Ibrahim wannan, sai ma ce mai Halilu. Annabi Ibrahim shine Halilullah, Halilu badadayi, wanda aboki na kud da kud, abokin sirri na kud da kud. Malamai sun gano an yi wata jama'a aka ce me yasa Allah ya mai da Annabi Ibrahim Halilu, yace shine badadayi ne. Aka ce saboda kyauta da sadaka. Duk abin da Annabi Ibrahim ya samu na mutane ne. In ya samu abu to sai mutane, duk mutane da na amurki, sai ya ga babu shi ga hannun shi sannan ya zanna ya huta. Yo ai ta nake kwanaki mun karanto tarihi irin na Annabi Ibrahim, daga baki su mai salama, bai san hawa ba bai san saka ba, aka mai salama ga baki an yi daidai da an dafa abincin rana, sai ga maraki an kawo gasashe. To duk mutumin da yake marowaci maƙiyin Allah ne, Allah maƙiyin marowaci ne. In dai kana da rowa, ka tabbatar da baka san Allah, Allah ma bai san ka. Kyauta ita ta sa Annabi Ibrahim ya zama Halilullah. Dan uwana musulmi, mu ci gaba da bada abin da Allah ya bamu bakin gwargwado da muke iya yi. Ko ba mu dai zama abin irin matsayin Annabi Ibrahim ba, mu samu Allah na samu muna son Allah. Dan duk wanda kaga da ya ɗauka abin shi to yana son Allah. Wanda dai ya ɗauka abin shi ya bada kyauta ko sadaka, Allah na so ne. Amma marowaci, duk marowaci matashi ne, yana matashin shi ya ta rowa, ya ta rowa, sai can ya kai shekara 80 ko 90 sai ya riƙa kyauta. Duk da haka nan dai Allah na fushi da shi. Yo me yasa bai bayyana yaro matashi? Abinka naka ne, abinka naka ne, ba mai cewa Allah saka ma da alheri. Yo ai wannan addu'ai Allah saka da alheri aba karama bace. Ai Allah sakawa yake. Ka ba mutum abu, na gode, Allah saka da alheri, an gama. Allah shi ma kara mana imanin yi. Sai rabi ya Ubangiji na, innahunna, waɗannan gumaka da aka sare mabota musu sanda, a ralana kasirar, sun batar da masu dama minan za su cikin mutane ta ka hanyar bauta musu. Faman tabi'ani, wanda ya biyo ni akan tauhidi, akan kaɗai ta Allah wajen bauta, ya amsa kira na, fa innahu, shi wannan mutum mini shine nau, shine ahalin addini na. Yace wa ma asani, amma da nake lashi ga bauta ma Allah shi kadai ya saba mani, fa innaka, kai Allah, gafuru mai gafara ne, rahimu mai jin kai. To mu
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Yace rabbana, Ubangiji, ina roƙonka, rabbana, ya Allah, inni ni ɗinnan askantu min zurriyati, cikin mata na biyu na ɗauko guda na kawo ta. Ka gani, wa Isma'ilu, shine Annabi Isma'ila tare da uwa ta Hajar. Ka gani, na kawo su na aje su biwa dan a wani kwari, a wani daji, gari rizar in dajin da kwari ne kuma ba a shuka wurin, shine Makka. A wannan lokacin Makka bata bayyana ba. Sannan Annabi Ibrahim, mun karanta tarihin nan bara, yana da mata Saratu, ba ta haihuwa. Ya je da ita Masar wajen wani rali da zai yi, sarkin Masar ya zo amshe ta, abu ya haskara, Allah ya hana. Da ya hana, Allah ya hana, ya ga wannan mata ba ta taɓuwa gare, sai dama can farko a ce a kuke da wannan matai, ya ce ‘yan uwata ce. Ya ce to zan gana da ita. Ya je taɓa ta, hannu ne ya shanye, ya taɓa da wannan hannu ya shanye, wannan ƙawa ta shanye, wannan ƙawa ta shanye. Sai ya ce wannan shi umman mace ce, wannan ba ni iya tare da ita, ku tashi ku ta inda za ku, amma bari a ɗauko maki kuyanga da za ta riƙe maki hidima. Aka je inda ake aje bayi mata, aka ɗauko Hajara. Hajara nan ita da ta zo, da suka zo sai Saratu ta ce to wannan mata, kai mai gida, ka riƙe ta kuyanga, ka riƙa kwanci da ita, Tunda dai ni ba haihuwa nake ba, mai yiwuwa ta samu ciki ta haihu, mu samu ɗan da zai riƙa yi mana hidima. Hakan kawo aka yi. Ya ci gaba da kwanci da ita, ta samu cikin Annabi Isma'ila. Annabi Isma'ila ya zama bardan goyo, kishi irin na mata ya tuka Masaratu, ta ce kai wannan matan na gaji da zama da ita, ka raba ni da ita, duk inda za ka kai ta ka kai ta. Ta hura ma Annabi Ibrahim wuta, irin kishin nan dai na mata. Sai ce to na sai da zani. Sai ya ɗauki Hajara ya ce goyo yaron nan, ta goyo Annabi Isma'ila, ya shigo gaba ta biyu, taken-taken har inda ɗakin Allah yake cikin ƙunƙuzun daji, ga sarƙaƙiya, ga geza, ga komi. Ya zo ya saƙa su nan ciki. Shine ya ce inni askantu min zurriyati, na zaunar da wani ɓangaren iyali na, uwa da ɗanta, biwadan a wani kwari gairi zizar'in, kwarin da ba a shuka shine Maka, ko yanzu Maka ba a shuka. Inda bai tarkal muharram, wurin ɗakin ka abin girmamawa, ɗaki mai alfarma. Shi wannan ɗaki kana dama akwai ɗakin nan ginanne kaula dufanu, gabanin ruwan dufanu. Ruwan dufanu ko sai da ya zo haka tsina har tsani har koma ina, sai da ya game duniya gaba ɗaya ruwan dufanu. To wannan ruwan da ya zo ya samu ɗakin Allah ginanne biwadin shine ko. Rabbana, ya Ubangiji na, na aje su nan wurin uwa da ɗa, liqi musalata, don su tsaye da sallah. Ka gani hayo mu kuma batun sallah ko. Faj'al afidatun nasu, ka sanya zukatan mutanen duniya, minan nasu, daga cikin mutane, ta hawaita taro ilaihim zuwa gare su. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi dan Abu ya ce law qala afidatun nasi, da bai yi min din tab'idiyya ba, la'ana ilaihi faris war rum, da zukatan mutanen Farisa da mutanen Rum da mutane duka da sun karkata zuwa wannan. Yace warzuqu mu, Allah ka azurta waɗannan ƴaƴa, ɗana da matata, ka azurta su mina samarati, da ƴaƴan itatuwa, la'allahum yashkuruna, cewa za su gode maka. Wa qad fa'ala, Allah ya aikata wannan, ya ciro da'ib ilaihi zuwa ga Makka. Duk abin da zaka ci maka, ayyaba, gwanda, apple, menene, galibi duk na ɗaib ne. A gani? To wannan tarihin yana da tsawo. A Annabi Isma'ila nan cikin tsatsan shi Annabi Muhammadu ya hito. Annabi Yaqubu shi kuma Annabi Ishaqa ya haihuwa, dama ayyan biyu ne. Ita bayan an rabo da Hajara da ita da ɗanta Isma'ila, sai Allah ya ba Saratu ciki, sai ta yi wanda ake ce ma Ishaqu. Ishaqu nan shi yayi Annabi Yaqubu. Annabi Yaqubu shi yayi Yahudawa da Turawa da duk mutanen Latin Amurka da wajen England, shi yayi su. Shi kuma Annabi Isma'ila shi yayi Larabawa. Har yau wannan tarihin su shi Yahudawa ke kallo, suna cewa ya ai mu uwan mu diya ce, ba baiwa bace. Wani Isma'ilan da musulunci ya to tsatso nai daga ciki da annabi ko yo ai dan baiwa ne ko, haka Yahuda ke cewa, la'natullahi alaihi. A gani? To sai Allah ya ce ni
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Yace rabbana, ya Ubangiji, innaka ta'lamu ma nufi, Allah ka san abun da muka koyi, ka gani, wa ma nu'lin, da abun da muka bayyana qarara, wa ma yufi ala Allah, ba abun da ke koyuwa ga Allah, min shay'in, wani abu duk fil ardi, bisa doron ƙasa yake, bai boyuwa ga Allah, wala fi sama'i, wala abun da ke cikin sararin sama bai boyuwa ga Allah. Wannan yana iya wa a ce magana Annabi Ibrahim ce, ka gani, ko kuma magana Allah ta'ala ce, ka gani. To sai ya ce
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Alhamdulillah, duk yabo da jinjinar ban girma sun tabbata ga Allah, Allah nan wahabali wanda ya mana kyauta, kyauta alal kibar, tare da ina tsohoi tsohoi da ni bani kyautar Isma'ila waladan da. Lokacin malaman sun ce yana da shekara 99. Allah ba shi ƙarfin mazakunta, ya kyautata mahaifan mata tai, ita kuma dama ita ma ta tsohuwa ce, suka haɗu Allah ya ba da ɗa Isma'ila. Bayan wannan sai ita kuma Saratu ta yi Ishaqa, waladu waladun waladun, shi ma ɗa ne, walahu mi'atin wa isna ashara, Ashe kun ga Annabi Isma'ila ya girmi Annabi Ishaqa. Lokacin da Allah ya ba Annabi Ibrahim Annabi Isma'ila yana da shekara 99, lokacin da Saratu ta haihu yana da shekara 120. Inna rabbika, lalle Ubangiji na da ya mana wannan kyauta, la sami'u du'a'i, wallahi Allah mai jin addu'a ne. Duk abin da kake buƙata ka he ita yi ma Allah addu'a, Allah shi ke da abin da zai baka. Allah saka alheri. To mu je malam.
رب اجعلني مقيم صلاتي ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Rabbi, ya Ubangiji na, ij'alni, ka sanya ni, addu'a Annabi Ibrahim ce, Allah ka sanya ni muqimu salata, mai tsaye da sallah cikin lokaci kowa da sanin sharuɗanta. Waja'al min zurriyati, cikin zuriyata ƴaƴana da jikoki da ta taba kunne, nan ma ka sanya man yuqimu, wanda zai tsaye da sallah. Ka gani? Rabbana, ya Ubangiji na, wata qabbal du'a, Allah ka karɓa wani addu'an nan wanda ne yanzu. Kun ga Annabi Ibrahim ya roki Allah ya sa shi mai tsaye da sallah, kuma daga cikin zuriya tai nan ma sanya akwai masu tsaye da sallah. To mu ji.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Rabba gifirli, rabbana aghfirli, Allah kai gafara gare ni, kai mana gafara. Wal walidayya, Allah kai ma iyaye na gafara. Ka gani? Walil mu'minina, ba ni kaɗai ni da iyaye na ba, ga dukkan mu'minai maza ko mata, na binni ko na ƙauye, Allah ka gafarta musu yau mai komul hisabi, ranar da zaka tsaye da hisabi. Ka gani? To sai ya ce ni.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Allah madaukakin sarki
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Allah ya ce wala tasibanna Allahu gafilan, kada ku yi tsammanin Allah marabkani ne, mai kyalewa ne, ko kuma bai san amma amadu zalimin, abin da azzalumai ke aikatawa ba na zalunci, musamman mutanen Makka, domin kin yadda da Allah, kin bauta ma Allah shi kaɗai zalunci ne. To kada zai tsammanin Allah bai ganin su, ko kuma azzalumai namu na nan wurin, mutum azzalumi ne, kada ya tsammanin zalunci nan da yake yi Allah bai gani ne. Zalunci nan ba na mutane ƴan uwanka ba, ko dabbobi ka daure ka zalunce su, Allah zai saka. Inna ma yu'akhiruhum, kawai abin sani Allah ya jinkirta ma azzalumai suna ta zalunci bila azabin, bai musu azaba ba. Sai wani lokaci, liyomin tashkasu fihi al-absaru, ranar tashi alkiyama, ranar da ido ke rena fata. Ka gani ko? To haka nan Allah yake, sai ƙyale suna ganin kamar bai gani ba, ko kuma ya raukan, a'a kyalewa. To mu je.
مهدعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Allah ya ce a ranar buɗina suna masu gaggawa, muqni ru'usahum, ko ne ya ɗauka kanshi sama, la yartafi ilayhim tarfuhum, ganin mutum bai dawowa, kowa ya haka ranar tashi alkiyama. Azzalumai ke, azzalumai ranar tashi alkiyama kowa ya ɗaga kanshi sama. Ka gani? Wa abidatuhum, da zukatansu, hawa'an, zukatan suna cikin ɗimuwa, sun ɗimance ba hankali saboda tsoron da suka gani, saboda bala'in da suka ga za su ga ciki nai na wutar jahannama. Sai kuwa daga kai ne sama bai dawowa daga. Allah ce mu manzon Allah.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجيب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Allah ya ce ba manzon Allah, ya Rasulullahi, ka tsoratar da mutanenka jami'an baki ɗaya, ka ba su tsoro, ka ja kunnuwansu. Yau ma ya tiyi mul azabu, kada ranar azaba ta zo musu, shine ranar tashi alkiyama. In ranar nan ta zo, fa yaqulu ladina zalamu, sai da suka kafirce ma Allah minu daga cikin su, sai ce wa yo rabbana, ya Ubangije mu, akhirna, ka jinkirta mana, da an taruduna, ka maida mu duniya, ila ajalin qaribin, zuwa ga wani ɗan lokaci kaɗan, mu ko in muka samu haka maida mu duniya, mu kuma sannan na ji da'awa ta kaza, mu karɓa kiran ka, mu kaɗai ta ka a wajen bauta.
Kuma ba ma wannan kaɗai ba, wani tabi a za can ka aika mana manzanni ba mu bi ba, yanzu in ka maida mu duniya za mu kaɗaita ka wajen bauta ko mu bi manzanni. Fa yuqalu lahum tafiya, sai a ga musu dan zargi, a ce ah, yanzu za ku yi wannan, awalam takunu aqasamtum, shin ba ku ba ne kuka rantse min qabla tun gaban haka can duniya? To tunda kun rantse kun ce ba wani abin bauta sai gumaka, yau malakum min zawalin, ba ku da wata makarkata, ba ku da wata inda za ku laɓe zuwa ga azabu, kada azaba Allah ta same ku. To mun
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Allah zai ce masu wasa kantum fiha, duniya kun zanna fi masakin allazina zalamu, domin an zauna mazaunin Fir'auna, mutanen Ludu sun gina alƙarya Sazum, mutanen Annabi Salihu sun gina alƙarya, duk da aka aika masu manzani wasu imani ba, Allah ya halaka da su sai ko ba. To shi da Allah ke ta ku mutanen Makka, ai kun zanna mazaunin waɗanda suka zalunci kawunan su bil kufri da kafirci na daga al'ummomin farko. Wata bayyana lakum, al'amari ya bayyana ƙarara gare ku, kaifa fa'alna bihim, kun ga gidan an rushe, kun ga kasusan waɗanda aka halaka, ka gani. Wa darabna lakum al-amsala, muna buga muku misalai iri iri fil Qur'ani, cikin Qur'ani littafin Allah, ka gani. Walam ta'tabiru, amma ba ku hankalta ba. Ya kamata a ce in mutum musulmi ne, labari ya zo cikin Alqur'ani, wannan labari abin da bature ke ce ma confirm, tabbas wannan magana gaskiya ce tun daga Bakar zuwa Nas. Sai Allah ya ce
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Allah ya ce wa qad makaru bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle mushrikan Larabawa sun kulla makirci, iyan makirci game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makarin makircin su haizu aradu qatalahu, yayin da suka yi nuhi suka gudu su kashe manzon Allah kowa huta, au taqayidi, ko kuma su mai daurin rai da rai, in kun ga an kwance an koki ga manzon Allah to ya mutu, au ikiraji, ko kuma su fitar da shi daga gare shi na haihuwa da ƙarfin tuwo. Kai makirci dai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Allah ya ce wa inda Allah makaruhum, mai da sakamakon makircin sai yana ga Allah. Allah ya ce sanin sakamakon da zai mamakirai waɗanda suka danganta makirci ga Annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce ko da yake wa in kana makarun, ko da yake makircin sa ya kai makirci, ya girma, ya daga, ya yi sama, litazulu minhu jibalu, yana iya kusar da duwatsu saboda ƙarfin makircin. Nan dutse da aka ce duwatsu musulunci, saura kaɗan makircin mutanen Makka ya kusa da musulunci, a gani to, amma bai kusa da shi, dan musulunci addinin Allah ne, shi ke ya ɗauki nauyin kare addinin nan. In bai ci haka nan yadda aka wa addinin nan ta Yahudawa su soka, mushrikan Larabawa su soka, Kiristoci su soka, ba dare ba rana, amma har yau ya zama gagara ba ɗau na muke gane addinin musulunci addinin Allah ne, shi ya ɗau alƙawarin tsare abinai. Abin da ke namu mu dai kada mu ji an yi mu musulunci an ɗora mai karan tsana mu kyali a abin yi ba. To mu je.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام.
Allah ya ce fala tahsibanna Allah, kada kai tsammanin Allah ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kada kai tsammanin Allah mukhalifan wa'adahu wa rasulahu, kada kai tsammanin Allah mai saba alƙawali ne wanda ya mu manzanni ne bai nasara cewa Allah ya alƙawalin zai taimaki manzanni ne da waɗanda suke gowa ma manzanni baya, bal a'aha yansuru, Allah zai taimaki manzanni da waɗanda suka imani tare da manzanni. Inna Allah azizun, Allah buwayen sarki ne, faskararren sarki ne, marin jayi ne akan al'amari ne, la yu'jizu shay'un, ba abin da ke faskara Allah, duk abin da Allah ce zai yi to ba wanda ya sai ya hana shi. Zun ta kame ma'abucin ukuba ta ramuwa gayya lima sahu ga duk wanda ya ma Allah hito na hito, to Allah mai tsananin ukuba ne gare. Allah ya ce a gaba da kace ya maza kai, a kwana tashi Allah zai gasa ka cikin ukuba ta. Allah ya ce
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce uzukur, tunata da mutanen ka ya Rasulullah, ya mutu badalal larul, ranar da ake canza ƙasa a musanya ƙasa, gairin larli, ba wannan ƙasar ba, wasa ma wata a canza sammai ba waɗannan samman ba. Wani yini da ake wannan aiki mai ban tsoro mai ban mamaki? Yana alkiyama, ranar za a canza wannan ƙasai a canza wannan sama. Dami liyu shirin nasu da a tara mutane ala arlin bayda, akan wata ƙasa fara kal wadda ba a sha giya bisa ba, ba a kisan kai bisa ba, ba a yi zina ba bisa, ba a yi kidnapping ba bisa. Ƙasa ce tsarkaka fara kal. Canza wannan ƙasa za a yi mai dauɗa a kawo ƙasa tsarkaka fiyo ƙasa, kamar dai da cikin hadisin manzon Allah. Ka gani an ruwaito an tambayi manzon Allah, to annabi tun da ka ba da wannan labari, shin ran nan ainan nasu ina mutane suke yawan idan? Kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala siradi, mutane na bisa siradi. Siradi ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya ce wa barazu, sun yi to min alqubur, daga cikin kaburburan, lillahi, ga Allah, alwahidu, guda gudan sarki, alqahharu, barin jayi. Ranar tashi alkiyama kenan, ranar tsoro. Duk tsoron duniya tsoro ne, amma ba tsoro ne kai tsoron alkiyama. Wa haulul hashar abza kullu amrin izabtu izatu ibnu adam lil hisabi. Tsoron ranar tashi alkiyama shi hirgitawa, yayi ba da tsoro ga dukkan al'amari. Idan aka kira mutum za a yi mai auditing. Wa alfa kullu salihatan ataha, mutum zai ga dubban ayyukan alheri wanda ya aikata. Wa sayyatu, mutum zai ga munanan ayyuka, janaha fil kitabi, wanda ya dasa cikin littafi shi lawul mahfuz. Ranar tashi alkiyama ke baka ce an cuce ka, baka ce amma a ringizo. Duk abin da ka gani adalcin Allah. In ka kanka cikin alheri, kai kai shi nan duniya. In ka ga cikin kishi alheri, kai kai shi nan duniya. Baka zargin Allah ka ce ni Allah ya kware ni. Sai Allah ya ce
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشي وجوههم النار.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulullahi, wata rana zaka ga almujrimi na mujrimai. A wannan ranai zaka iya ganin mujrimai masu lahi, kafirai maza da mata. Yau mai idan a wannan yini zaka gansu muqarrare da an daddaure su, an kwakwaha, an kwa hannuwa, hannu da kafa da wuya, ma shaɗi ne tare da shaidanun su aka daure su. Ko da mutum sa daure shi tare da shaidani ne. Fil asabati, suna cikin maruruwa, alquyudu maruruwa, wal aglalu da ankoki suna ciki. Sarabiluhu, ka duba shi, sarabilu, ka duba shi ko sarabilun ta goyinsu da wandonsu na yan wuta, min kadara da na man gelo ne. Abin da sa ake ma yan wuta taguwar man gelo, wandon man gelo, hulan man gelo, lanahu, don shi man gelo ablagul lishi ta'ali, shi yayi komai saurin kama wuta. Ka gani, amma dan wuta taguwar man gelo, wandon man gelo, hulan man gelo, yana kallon jahannama tana gani ne su fal, kamar dai da kasan fetur na irin na da mai ƙarfi. Allah ce bayan wannan wata ga sha wujuhahum naru, wuta ta hawa hawa bilbishin fusakunsu. Dama wuta da ta gama gelo daga nan zuwa wuri mai nisa kama za ta yi. Kai Allah dai ka tsare mu. Sai Allah ya ce
ليجزي الله كل نفس بما كسبت. ليجزي الله كل نفس ما كسبت. إن الله سريع الحساب.
Allah na yin haka ne liya jaziya la kullu nafsin, da Allah saka ma kowace rai ma kasabar abin da ta aikata na alheri, Allah ya ba da saka ya shiga aljanna. Allah ka sa muna ciki. Aw sharrin, ko kuma mutumin da ya aikata sharri, shi kuma a saka mai da sharri shi ke jahannama. Inna Allah, lalle Allah tabaraka wa ta'ala, sari'ul hisabi, mai gaggawa hisabi ne. Allah mai gaggawa audit ne, zai ma mutanen duniya gaba ɗaya auditing cikin awa 12 ma'auna da yino na kan duniya. Dan hadisi ya gangaro da wannan ingantaccen hadisi, awa 12 duk mutumin da ke duniya an gama mai auditing, kowa gani za a shi an ane mashi. Hadal qur'an.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Allah ya ce hadha alquran, wannan qur'ani balagun isa zuwa ne linnasu ga mutane. Allah ya ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, ya isar da hukuncin qur'anin nan linnasu ga mutane.
Annabi ko bai kasa a goye ba, tun daga Bakara hannunsa ba abin da annabi ya rage. Allah saka mai da alheri. Wal yanzuru bihi, ku kuma dan ku galgadi da shi. Ka gani, duk wanda Allah ya ba ilimin Qur'ani bai baka dan ka je ka nemi kuɗi da shi ba, a'a, ka je ba hana ka ci abinci ba, amma dai ka je ka galgadi mutane da Alqur'ani. Ka gani, wal ya'lamu ulul albabi, shine ko?
وليعلموا أنما هو إله واحد.
To, wal ya'lamu, dan su san, na kawo daga ne, wal ya'lamu, dan su san cewa a annama huwa, lalle Allah ilahun wahidun, abin bauta ne guda. Wale zakaru, don su tunatar da ulul albabi, ma'abuta hankali, dan masu hankali masu imani suke zuwa su zanna su saurari Qur'ani ko da ba cikin wannan wata ba. Mai imani in ya tada ma an rama na karatun Qur'ani, wallahi bai iya wucewa, bai iya wuce, sai zanna yana jin karatun, yana jin daɗi, yana ƙara mana karatu, wannan ba Allah na jin daɗi. Ha gani, to wanda ke je yana iya yin haka nan yana da imani. Dan karatun Qur'ani ba abu mai daɗi ne. Mu'jizar Qur'ani yana daga cikin mu'jizar Qur'ani, kullum ake karanta Qur'ani, kullum kaka kullum ana karanta ko, to idan da duk aka buɗe Qur'ani ana karanta sai ka ji kamar da aka saukar da shi. Wannan Qur'ani ke don mu'jizai. Allah ka ba mu dama, ka ba mu imanin aiki da Alqur'ani. Qur'ani maganin cutar duniya ne, maganin cutar lahira ne. Qur'ani mai girma daraja. Allah ya sa zama hujja gare mu ranar tashi alkiyama, kada ya zama hujja akan mu. To sura ta kare, walhamdulillahi rabbil alamin.
سورة الحجر مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ر. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Suratul Hijri makiyya. Suratul Hijri an sauka da ita birnin Makka kafin manzon Allah ya baro Makka ya koma Madina, ma'ana kan hijira kenan. Ita ce aya ta 15 tun daga Bakara zuwa nan. Ha gani? Allah sa mu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Alifun lamun ra'un. Wa'annan bakake guda uku. Allahu alama bi muradihi bi zalika. Allah kaɗai sa abin da yake ni da aje sunan ya aje sunan. Mu abin da ke nan mu karanta mu yi imani. Allah ka kara mu imani. Allah ya ce tilka ayatul kitabi, waɗannan ayoyi na alqur'ani. Wa qur'ani da abun karanta mu binin mabayyani. Qur'ani shi ke rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya. Qur'ani shi ke rarraba tsakanin halal da haramu. Ka gani? Sai Allah ya ce
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Rubbama da yawa, da yawa, sau da yawa, yawaddu allazina kafaru, waɗanda suka kafirce suke guri yawmil qiyamah, ko kuma za su yi guri ranar tashi alkiyama idan sun ga abun da suka gani na bala'in da za su shiga. Idan suka kalli abun da musulmi za su shiga na jin daɗi, suka ga aljanna da ni'imomin da Allah ya saka cikin aljanna, wannan duk na muminai ne waɗanda suka imani da annabi da alkur'ani can duniya. Wannan wutai da bala'in da ke cikinta, wannan an tanade ta dan kafirai waɗanda ba su imani da annabi ba, ba su imani da alkur'ani da Allah ya ko annabi da shi ba. Sai su ce, o waccan ni'ima da mu muminai ne can duniya, da muna ciki, da ma mu mun zama muminai. Shine Allah ke cewa da yawa, sau da yawa zaka ji waɗanda suka kafirce sun yi gudun da ma muminai ne su, da ma musulmai ne su. A gani? Ko mu ji.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Allah ya ce zarhum, rabe da su ya Rasulullahi, rabe da kafirai, ya kulu su ta ci, wa ya tamatta su ta jin daɗi da duniyarsu, wa yulhihim al'amalu, kuma dogon guri ya shagaltar da su, tulul umri wa gairi da wani wannan anil imani, dogon guri ana su imani. Allah ya ce fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su san ƙarshen al'amarin su. To mu.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم.
Wa ma ahlakana min qaryatin, ba mu halakar da al'ummomin wata alƙarya ba, mu je kawai ba gare ba sabar ba lahin tsaye ba na zana mu halakar da su, illa wala ha kitabu, face tana da wani ajali ma'alumun sananne, madudul lihilakiha, an shata mata wata iyaka da kwanuka da watanni na halakar da su.
Kuma sai bayan an aika manzo musu wa'azi sun bijiri, sannan halaka ke zuwa. Allah ce shi ya sanya.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, wata al'umma bata yi rigan gato ga ajalinta ba. Za a kashe al'umma nan rana ya ta yau, sai kamin rana ya ta yau din bari mu kashe, bar ajalin yau, ba haka. Amma ta akiru na sa'an nan in ajalin ya zo ba za a jinkirta masa daidai da sakan ba. Duk wanda ka ga mutu lokaci ne yayi, ko mota ta banke shi, ko ta faɗi da shi, ko yanke na nafin su kashe shi, ko wani naman da ya canye shi, ko wuta ta toye shi, ko ruwa ya ci shi, ko dai daga cikin sababin mutuwa. Duk lokacin da kaga mutum ya mutu to ajalin shi ne ya zo. Sai dai ita dama mutuwa ɗaya ce, amma sabubban ta yawa gare. In ajalin mutum ya zo ba a ƙara mai, ba a kuma rage mai. Qalu wa qalu
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Wa qalu kufarun makkata lin nabi sallallahu alaihi wasallam, mushrikan larabawa kafiran Makka suna zuwa ga manzo Allah suna ce mai, ya ayyuhal ladzi nazzala alaihi dhikr, ya kai wanda aka sassauka mashi da alqur'ani. A gani irin yayin da kake faɗi cewa kai an sauka ma da qur'ani ko, su ce innaka kai Muhammadu lama janunun, wallahi tallahi kai mahaukaci ne, in ban da hauka zaka ce an sauka maka da wani littafin qur'ani. Can gaba kuna suke faɗi ma manzo Allah haka. Sai suka ce
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
law ma tatina bil mala'ikati, mi ya hana ka zo mana da mala'iku su zo suna biye da kai suna gaskata ka, in kunta in ka zama mina sadiqina daga cikin masu gaskiya, fi qaulika ga wajen faɗaka inda kake ta annaka nabiyyun, kai annabi ne, wa annal qur'an, kuma shi qur'ani nan min indillahi daga Allah yake. Qala ta'ala, sai Allah yake
ما تنزل الملائكة إلا بالله وما كانوا إذا منظرين.
Allah ya ce ai da kuke cewa haka nan, ma nazzilul mala'ikata, mu ba mu sauka da mala'iku illa bil haqqi, sai da gaskiya. Qur'ani ba mala'ika bai sauka sai da gaskiya, allazi qadarahu Allah, wanda Allah ya kaddara. Ka gani, wa ma kanu idan, in mala'ikun sun sauka, ashe kenan wannan lokacin mala'ikun sun sauko da azaba, ba ku zama munzari na waɗanda za a jinkirta mawa ba. A gani kun.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce inna nahanu, wannan nunul azama ne, inna mu ɗin nan Allah ai shi kaɗai ne ko, sai ya ce inna mu, nahanu kuma ya ce mu. Wannan nun gudan na girmamawa ne, ya girmama kai ne da kai ne. Nazzal na zikira, mu muka sassauka da alqur'ani, bai ce anzalna na zikira ba, saboda shi qur'ani nazzala yana sassauka shay'an fa shay'an, yau ya sauka, jibi ya sauka, gata ya sauka, haka dai ta sauka kwala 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 kwala. A gani, wa inna lahu lahafizuna, ya ce kuma mu wallahi mu ne masu kiyaye shi. Allah ya ce mu za mu kiyaye Qur'ani min at-tabdil, daga musanyawa, wa tahrifi da canzawa, wa ziyatu muhana Qur'ani daɗi, wa naqasa ko kuma rage Qur'ani. Ba rage Qur'ani, ba ƙara Qur'ani, ba canza Qur'ani, ba musanya Qur'ani. Bai lafil kutubul munazzala, sabanin littattafa da aka sauka kamar at-taura an cancanza ta, Bible ma Injila littafin Kiristoci shi ma an cancanza shi. Faqad hala fiha tarif, canji da musanyawa ya shiga cikin waɗannan littattafai. La'anna Allah wa kala hifzu halil abari, dan mi? Dan Allah ya sanya aramomin wannan lokacin. Allah ya ce ku galita a taura nan, ga injila nan, na ban muku ku tsare ta. A gani, fa badaluwa, a kwana a tashi sai suka masanya. Walau kana muwakkalan li hifzil ulama, da an sanya qur'ani aka ce malamai za su tsare shi, labadalu shi ma qur'anin da an canza shi ko. To qur'ani ba malamai aka bari su tsare shi ba. A gani, kama badala haula'i, kamar da Yahudawa da nasarawa suka canza littattafansu. Walakin bihamdillahi, da gode ma Allah da kirari ga Allah, lam yaf'al zalika, Allah bai aikata haka ba. Bal hafizahu Allah ta'ala, sai dai Allah shi ya tsare Qur'ani ratsud da kai nai, ba a canza. Yanzu da ka ɗau wasali sama ka maido shi kasa, Sai adam mai ce mi koma alƙalamin nan in gyara, ko ba haka ba ne? Mun na baka wani labarin da na ga wani rubutu, wani cikin Yahudawa da ya ji wannan aye sai ya ce to ni ko wannan sai na yi ƙwanƙwamfi shi, sai na yi ƙwalele ce an gaya aka haka. Da Allah ya ce shi ya saka da alƙur'ani kuma shi zai tsare shi. Sai je ya iya rubutu, sai kwanta kwance kwance rubutun attaura, ya kyankyasa rubutu, duk wani malami in ya gani zai yi sha'awa. Ya rubuta attaura ya cancanza wasu abubuwa, sai zo ya rubuta ƙur'ani nan ma ya cancanza wasu abubuwa masu yawa, sai ya kai kasuwa ya kasa yana saida. Kai a rama bi wannan rariya cikin kasuwa, shiga nan hita nan, sai ya tada wannan mutum ya kasa littattafai, ya ce kai wannan kawai abunka da sabo da yi, har ya wuce. Sai ya dawo ya ga ƙur'ani an ɗanɗasa rubutu, ya ce wannan ƙur'anin wa? Ya ce gane na saidawa ne. Ka wannan ko ai bari in gani. Sai aje kaya ne, yana diba yana diba yana diba, sai zo wurin da gyara yake. Wannan bai hude na kallon arama, sai ma bai hude na haka, wai mai koma alƙalami. Ya ce me kake? Ya ce alƙalami nan gyara ne, mu koma shi in gyara. Bai hude nan da ya ƙyale shi, arama ya gyara wannan, yana wusa haka kuma sai ya ga wani gyara, sai ya ce me koma alƙalami in gyara. Sai yana duk sai ta ganin gyare-gyare, sai ce kai wannan ba Qur'ani ba ne. Sai bai hude ne sai dama abin da nake so in cimma buri ne. Allah ya faɗi gaskiya da ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. A gani? To Allah shi ke tsara alqur'ani. Yanzu ɗin nan da an cire wasu ayoyi, ta nake shekarun baya Yahuda sun bugo su Qur'anai, duk inda Allah ya kushe Yahudawa ya soke su, sai su cire wani sai su mai da yabo. Da zuwa aramomi suka duba suka ce a wannan ba Qur'ani ba ne. Sai ma aka kawo kwamiti aka ce Qur'anai nan na yawo cikin ƙasar nan, duk inda mutum ya gansu ya amshe su ko kuma ya saya aji a tara su, in ya zo za a bashi kuɗin. Aka tara su aka ƙona, ai ba su ƙara ba ko? To Qur'ani tsaron Allah ne, littafin Allah ne, kuma Allah ke tsare shi. Allah shi ƙara mana imani. To mu je malam.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala qad haqiqatan tabbas arsalna min qablika rusulan, mun aiko manzanni da dama gabanin ka ya Rasulullah, fi shi al awwalina, cikin gurbu na farko, al awwalina na farko. A gani ko?
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ce amma har haka wa ma yati min rasulin, wani manzo bai taba zo ba su ba illa kanu bihi yasazuna, face sun yi wannan manzon izgi, sun mai rini. Kamar dai da ka samu mushrikan Laraba ne maka izgin ya Rasulullahi, to haka na aka yi taimun manzanni waɗanda suka gabace ka. Wa hadha, wannan tasiyatu lallashi ne ake wa manzon Allah. Allah na lallashi annabi in ya husata sai Allah ya ce i haƙuri ya Rasulullah. Amma ada sun mu annabi Hudu haka, Samudawa sun Annabi Salihu haka, i haƙuri ba gare ka aka fara ba. Kazalika
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Kazalika kamar haka inji Allah, na salaku muka shigar da istihza'in nan. Ka gani wanda shi mai istihza'in walidu ne, huwa walidu at-takdhib. Ka gani fi qulubil mujrimin, haka muka sanya shi cikin zuciyar masu laifi kafiran Maka so walidu dan Mugira. Allah ce la yu'minuna bihi.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Su walidu dan Mugira, su Abu Jahil, su Abu Lahab, la yu'minuna bihi. Allah ce ba su imani da Qur'ani. Wa qad kala sunnatul awwalina, amma irin aikin da aka yi mutanen farko irin shi za a yi waɗanda ke wulaƙanta Qur'ani, waɗanda ke karyata annabin da aka aiko masa. Sai Allah ya ce
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Allah ya ce walau da dai a ce fatahana alaihim baban, da a ce mun buɗe wata kowa mini sama daga sama, fazallu da sai su yi nufi cikin ta, ya rijuna suna hauhawa suna takawa, suna yas'aduna suna hawa suna takawa. Laqalu
لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
bayan sun yi suna hawa suna tattakawa, Allah ta haka ba za su yi imani ba. Laqalu da sai kaji sun ce ina ma suke rad, ai mu kawai Muhammadu ya ma yadda ya ɗimota da absarana idanuwanmu, Bal nahnu qaumun masahuruna, mu mutane ne wanda aka mawa yau aka yaudare su. Muhammadu ne mun wannan ya kauda hankulan mu ga barin bauta mu gumaka, ya ce mu bi wani Allah.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala qad ja'alna fis sama'i burujan, mun sanya hanyoyi masaukai cikin sararin samaniya, tasiru fiha alkawakib, wanda taurari ke tahiya cikin su guda bakwai. Taurari guda bakwai suke tahiya cikin wannan falakin. Wai isna ashar, su 12 ne ga masu ilimin taurari. Akwai himal, akwai sauru, biyu kenan ko, akwai jauza'u, akwai sardanu, huɗu kenan ko, akwai azdu, akwai sumbula, shidda kenan ko, akwai mizanu, akwai aqrabu, takwas kenan ko, akwai qausu, akwai jadayu, 10 kenan ko, akwai dalu, akwai hutu, 12 kenan. Haka Allah ya waɗannan hanyoyi, waɗannan taurari nan suke bi. Wal kawakibu sab'atun, taurarin guda bakwai, hiyal mirrihu da zaharatu da adarid da Kamaru da shamsu da mushtari da zuhal. Ka gani? Faqalu al mirrihu lahul hamd, suka ce shi wannan yana da hamlu, mirrihu yana da hamlu tare suke, aqrabu yana da zahura, ka gani, da sauru da mizanu, adarid yana da jawza'u da sumbula, Kamaru kau yana da sardanu da shamsu. Ka gani? To haka dai suka yi ta tafiya. La ya'lamu adaduha illa Allah, ba wanda ya san adadin su sai Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halice su. Allah dai wannan saman wa zayyana hayma sama ado, ka gani, bitilkar kawakib da waɗannan taurari. A wajen ganin ido taurari ado ne ga sama, linaziri ga masu kallo ko. To ina ganin sai mu dakata nan, lokaci yayi ko mu ƙara abin.
Ito lokacin ya shi ke kwanan da alhamdulillah.
Lalle lokaci yayi.
Alhamdulillah.
To sai mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu gobe da izinin Allah za mu tashi aya ta 17 insha Allah ya karimi cikin suratul Hijri. Abinda muka karanta Allah shi ba mu lada, abin da muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, karanta shi daidai da fasara shi daidai, kuma shi ba mu imani, ƙarfin imani aiki da abin da muka karanta. Allah shi ba mu lafiya, shi ba mu zama lafiya. Allah ka sa Qur'ani ne ya zama mai ceton mu ranar tashi alkiyama. Allah ka ɗaukake mu wannan bala'o'i da ake ta fama da su, ana ta addu'a, ana ta addu'a ba ci gaba. Addu'a nan ibada ce muna yin ta ne, wata hikima ce ta Allah. Rada Allah ta shi kauda abin, sai dai ka ji ana ba da labari. Allah ka kauda mu wannan matsala, Allah ka kauda mu wannan matsaloli. Mutum da gida ne da iyali ne ya tsallake ya bar gidan, akwai bala'in da yi wannan. Ka bar doke ka, ka bar gonakin ka, ka bar ƙasar gidan ka, ka bar ɗakunan ka, ka tsallake, ka tsira da ranka. Wannan babban bala'i ba ne. Allah ka tsare mu, Allah ka kawo mu mahita, Allah ka kawo mu sauƙi. To alhamdulillah, tunda dai ba ta magana ke da kuma ko ta tambaya, sai mu kawo salati ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mai addu'a mu tashi, sai Allah ya kai mu gobe. A kawo salati gaisuwa ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.